Assalamu alaikum. Insha Allahu yau za mu taɓa wani ɓangare a cikin DEX Screener. Bayan ka shigo DEX Screener, ka zo wajen All Chain, ka zaɓi Solana. Kar mu damu da sauran settings na saman nan, tunda abin da za mu taɓa zai yi amfani a ko'ina ma insha Allah. Eh, kar mu damu da su duka. In dai kawai ka zaɓi Solana shi kenan, abin da za mu buƙata a yanzu shi kawai muke buƙata. To sai mu zaɓi kowane token da muke so. Eh, yanzu mun zaɓi wannan. Wannan token ɗin to tun jiya da yake fama kuma gaskiya ya ɗan tashi. Idan mun, sorry, na ce jiya, ina nufin da daddare don kar wani ya ga ai awa 11 ne yanzu haka. Ina nufin da daddare ne zuwa yanzu. Na, yanzu muna safiya, ƙarfe 6 ne ma saura. Na. Bayan mun shiga za mu zo wajen nan. Eh, zai kai mu wannan asalin chain, asalin site na Solana kenan. Eh, gida mafi muhimmanci na analysis, na bincike insha Allah. To yanzu in ya kawo mu nan, abu na farko za mu iya lura da holders waɗanda a yanzu suke cikin token ɗin na gaske wanda ba su fita ba, ga adadin mutanen. To sai nan dai zai sa mana social chain nan kenan. Su muke buƙata duk da akwai sauran bayani. To in mun taɓa wajen zai kawo mu nan, zai kawo mu wasu jeri. To yanzu shi kuma wannan za mu buƙata, rug check. Wannan fa kowane token za ka masa haka. In dai kana son ka kiyaye kanka daga higher risk. Kuma Allah ya kiyaye ka. Dan shi ma yana ɗaya daga cikin ababen da za su taimake ka. Eh, wanda kuma yana da matuƙar muhimmanci mutum ya fahimce sa insha Allah. To wannan kenan. Abu na farko da za mu fara kula muna shiga wannan good ɗin da aka sa mana. In an sa mana good, to yanzu sai mu fara murna. Yauwa. To abu na biyu, bayan good ɗin za mu kula bayan nan wajen. Bayan kafin ɗarin nan za mu ga inda aka sa lamba one ɗin nan, za mu ga number nawa aka sa mana, matsaloli nawa yake da shi wanda zai iya haifar ma da matsala, matsala nawa yake da shi. Za a sa maka adadin a nan. In babu, zero, amma mafiya yawanci za ka ga akwai one. Amma in dai ya nuna maka good a nan yadda muka sa wajen, to Alhamdulillah. Sai nan wajen kun ga matsalan da suke tsammani kenan. Abu one ɗin da aka sa mana wataƙila shine matsala. Akwai insider analysis ya nuna akan cewa mutane tara suna riƙe da kaso 12 cikin supply kuma sun tura shi zuwa wallet guda tara. Sorry, na ce mutane. Akwai waɗanda suke riƙe da kaso 12 na supply, an tura shi wallet guda tara kawai. To wannan kenan. To sai nan wajen kuma daman kusan kowa ya sani. Kun ga can wajen ya nuna mana holders guda 3,000 da wani abu ne in ban manta ba. Nan kuma ya zo nuna mana holders guda 7,000 ne. Ga market cap nan ya nuna mana 432K ne. To ya nuna mana creator bai gudu ba, bai gudu ba. Creator yana riƙe da 3.9 M. Ga supply na asalin token ɗin, ga kuma creator in kana so ka bincika. To za mu je mu bincika creator da gaske bai gudu ba kuma da gaske yana riƙe da token ɗin. Za mu je mu duba in sha Allah. To yanzu muna cikin creator, mun shiga account nashi. To za mu zo nan, idan mun shiga za mu zo mu duba. Eh, kun ga creator gashi da wasu tokens. Eh, gashi da wasu tokens. Za ka iya duba wancan wanda muka biyo Dog ne ko? Sai ka duba asalin wallet nashi, wane wallet ne yayi kama da shi a nan, kuma yaushe ya shiga da wane adadi ya shiga. Tun daga shi akwai recording har 98. Kaga yana da zurfin lokaci kace ka bibiye shi. Musamman a taƙaitaccen abu da yanzu muke. Yanzu mun koma baya, mun koma asalin wajen. To, abu na gaba nan wajen ya nuna mana an yi wannan LP nashi, an yi wannan locking nashi na 98.86. Wannan kenan. Abu na gaba da shi shine nan wajen market. Zai nuna maka shi wannan in yana market kaza. Ga shi nan yadda muke gani. Mun ga market ya nuna mana yana market biyar. Ma'ana yana DEX biyar, ga sunan DEX ɗin. Wannan shi ma zai taimaka maka wajen analysis. Za ka iya dubawa to da gaske ne kuma percentage ɗin da suke riƙe da shi ya yi daidai. Masu dumping ne ko kuma za a iya nutsuwa da su a market ɗin da kuma abun da suke riƙe da shi in sha Allah. To, za mu tsallake, za mu zo nan dama abu mafi muhimmanci a ganina, a tunanina, shi za mu duba in sha Allah. Nan ya kawo mana top holders da abin da suke riƙe da shi, ga abin da suke riƙe da shi. Duk da na farko Raydium ne suke riƙe da 99.67, sai kuma sauran top holders ɗin abin da suke riƙe da shi. Wannan kenan. Wannan a taƙaice kenan abin da shi wannan yake nuna mana. Shi wannan in sha Allah wannan shine. Assalamualaikum warahmatullah.